Musa sarki ɓangaren gaba da zuri'a gidan Muhammadu. Kakan Abu Sufyan ya koma da Muhammadu. Baban ka Muawiya ya koma da Ali ya ga bayan shi. Kai kuma ka koma da maƙiyinka Husaini ɗan Ali ɗan Fatima jika Muhammadu. Ya ka bayan shi. Wannan shi ne Aliyu Zainul Abidin, shi ne Husaini ɗan Ali ɗan Fatima jika Muhammadu.
Aje man ka. Ina ma iyayena da suka yi Badar suna nan raye, da sun ga abin da suka kasa yi ni na aikata, da sun yi lale da barka, da sun ce Yazidu kada ka ƙyale su. Hakika mun kashe masu daraja daga cikin shugabanninsu, mun rama abin da iyayensu suke mu iyayenmu a Badar. Banu Hashim sun yi wasa da mulki, Banu Hashim sun yi wasa da mulki, babu wani labari da ya zo, kuma babu wani wahayi da aka musu. Ta yaya zan yi alfahari in ban kashe Hussein ba?
Ta yaya irin ka ba zai yi alfahari ba, domin naman ka ya tsiro ne daga jinin Hamza? Ta yaya waɗanda suka cutar da mu Ahlul Bait suke bibiyar mu da cutarwa da mummunar ƙiyayya, har kana cewa baka yi mummunan aiki ba, ba za a ce maka barka da farin ciki ba?
Mun rama Badar ne da Karbala.
Eh wallah, haƙiƙa kun tokano da baƙar gabar ta hanyar zubar da jinin ta wuraren ƙasa jikokin Abdulmuɗallib. Ta yaya irin ka ba zai yi alfahari ba?
Kai, yi wa shiru! Wani irin kuka mutuwa ne wannan? Ah, kuna gani da a Rum ne wata mata take gaya wa sarkinsu irin wannan maganganun da matan da ke gaya wa, da bai ce a fille mata wuya ba. Wallahi sai na ƙulla maku makircin da wani shugaba bai taɓa ƙulla ma mabiyansa ba.
Kai ba shugabanmu ba ne ba.
Sayyida Zainab, ina babana?
Kai, ku kawo mata kan babanta. Ku kawo mata kan babanta ta gani.
Wayyo Allah babana!
Kai, ku kwashe su ku kai su kango ku kwashe su.
Shine kwatankwacin abin da ya faru da zuriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara ta 61 bayan hijira, irin abin da mutane suka gani yanzu. Allah ta'ala ya ɗauka mara fansa. To insha Allah yanzu za mu je abu na ƙarshe.
الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا سيدنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Al'ummar musulmi masu sauraron mu na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wataƙila duk shekara wajen shekara 3 ko ma sama da haka na a cikin wannan watan Safar ɗin 20 ga watansa, wataƙila wannan gari zai shaidi ainihin wato taron 'yan uwa musulmi almajiran Malam Sheikh Ibrahimu Azzazzagi hafizahullah. Wannan zama duk shekara aka zo a yi wannan. To bana ma alhamdulillah Allah ta'ala da taimakonsa ya kawo mu wannan rana, kuma gashi mun haɗu. Kuma abinda muke cewa shine a shekarar hijira ta manzon Allah, shekara ta 61, aka kashe ɗansa, ko mu ce jikansa, da jika da ɗa kusan ɗaya ne, domin shi Imamu Husaini ɗan ɗiyar manzon Allah ne sai da Fatima salamullahi alaiha.
Ɗan Imamu Ali alaihi salam ne. Saboda haka a wanda ya san sayyida ɗiyar manzon Allah, to kaga jikansa ne kai tsaye. To sai ya zama waɗansu masu son duniya don da suka ɗaukan ma kansu cewa addini ba abin da za a yi ba ne. Manzon ya zo ya yi addini ya tafi. Saboda haka wato addini yanzu ya kamata a kawar da shi, a wuce lokacinsa, a wuce zamaninsa, a zo a yi zamanin gargajiya, shugabanci irin na gargajiya na wani da wani suka gaji mulki tun kafin zuwa musulunci. Saboda ka mai da wannan musulunci ya koma gargajiya yadda suka saba. A matsayinsa na khalifan manzan Allah bayan wafatin manzan Allah, bai dace ya zama ya bar addinin Allah ta'ala ya gurɓata ba, ko kuma ya zama yadda ya zama ba. Saboda ya tada cewa lazim ba za a yi wannan tsarin ba. Kamar yadda kuka sani, Shehu Usmanu shi ma zai iske mutane sarakunan gargajiya suna jagorantar mutane bisa gargajiya ba bisa addini ba. Shehu Usmanu ya tashi ya yi magana. Wannan magana da Shehu Usmanu ya aka yi mene? Aka yi jihadi. To haka shi ma Shehu Usman, haka shi ma Imam Hussein alaihi salam ya tashi ya ce musu addini za a yi ba gargajiya ba. Kamar da Malam Zakzaky hafizahullah a wannan nahiya yake cewa ba tsarin Bature, tsarin Nasara ba shi za a bi ba, tsarin Allah shi za a bi. Kamar da shi Usman ya tajdidi, to yana kira al'ummar musulmi su ma tashi su. To kuma kaga ba a bar Shehu ba, an yanka masa almajirai. Shi ma sai da Zakzaky hafizahullah, shi ma al'umman ƙasar nan da ma waje sun shaida an yanka masa almajirai, an karkashe. To haka shi Imam Hussein alaihi salam ya samo asali ne cewa masu mulki in ba Allah suka sani ba, to ba za su bari a yi addini. To daga Imam Hussein alaihi salam ba an kashe masa sahabbansa da waɗanda suka rako shi zuwa Kufa, don an karkashe kowa, ba wanda ya saura sai shi, sai kuma ainihin wato ‘'ya'yansa da ainihin ‘'yan uwansa mata suka rage, sai ƙananan yara kamar da kuka gani a wannan tamsiliya ɗin. Sai ke cewa hal min nasirin yansuruna. To wannan kalma da yayi, hal min nasirin yansuruna, shin akwai mai taimako wanda zai taimake mu? Wa zai taimake shi ba an kashe masa ‘yan uwa da abokan gwagwarmaya, ba sauran wani namiji wanda ke tsaye babu. Amma ce hal min nasirin yansuruna, shin akwai mai taimako wanda zai taimake mu? To wannan da kake gani, wannan masirar da kake gani yanzu a duniya baki ɗaya, ba nan Najeriya ba, musamman ma wato a Karbala a Iraki, wanda suke bibiyar ainihin wato a kafafen yaɗa labaru, to sun ga irin miliyoyin mutanen da suka je, wanda suka ninka wanda suka je aikin hajji yawa. In ka bi za ka gani. To amsa wannan tambayar da Imam Hussein alaihi salam ya ce hal min nasirin yansuruna, shi akwai mai taimako wanda zai taimake mu? Akan me za a taimaki Imam Hussein? Akan rusa tsarin kafirci da zalunci. Akan rusa me? Tsarin kafirci da zalunci, akwai fishi da tsarin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda kakansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya rusa shirka da kafirci a Makka da ma ƙasashen Laraba baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Sunansa ya je ya zo da wani saƙo na Allah ta'ala na Alƙur'ani, wanda ba wanda ke musun Alƙur'ani littafin Allah ta'ala ne. To sai da manzo ya aikata wannan Alƙur'ani ne da sahabbansa. Amma yanzu in kace duniyar nan ina ne ake aikata saƙon manzon Allah a aikace, sai ka fara susar ƙeyya. To ina da ina, duk garin da ka waiga sai ka ga ainihin wato wayan ne, ba wani bayani sosai. So daga Imam Hussein alaihi salam yana cewa wanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi imani da manzon Allah, su zo su taimaki gaskiya, su taimaki addini. To shine kaga ainihin waɗansu wanda ake ce musu 'yan Shi'a, amma al'amarin ba na 'yan Shi'a ba ne, al'amari na kowane musulmi ne, na kowane musulmi ne. Wannan kuma a wannan zamani mu ce na kowane ɗan adam ne, na kowane ɗan adam, ba sai musulmi ba. Don misali, kisan gilla da ake ma al'ummar musulmi a Gaza, musulmi ne kawai ake kashewa? Ba musulmi kawai ake kashewa ba. Masallatai ne kawai ake rusawa? Ba masallatai ne kawai ake rusawa ba. Ana rusa har da coci-coci, har da ainihin wuraren ibada na gargajiya, na gargajiya ba Kiristanci ba.
Ba kuma na musulunci ba, a'a, na al'adu. An rurrusa su, an kifar da garin, an tarwatsa garin baki ɗaya, an dagargaza komai. Ba makaranta, ba asibiti, ba masallaci, ba makaranta, ba wurin karatu na addini, ballantana na boko babu. Yahudawan Isra'ila sun rugurguza wurare. Me zai maido wannan al'amari ya koma daidai da ya koma ya zama an yi adalci? Shine me? Shine karɓa kiran Imam Hussein alayhi salam. Kuma wannan shine al'umman duniya ta karɓa, ta karɓa. Saboda ka al'umma wanda mu nan muka sami jarabawa ta Wahabiyawa wanda suke cewa shi'a kaza kaza kaza, to abin da ya faru nan baya ta ce wata ɗaya, faɗan da aka yi na Isra'ila da Iran, wanda shi ya fi shahara. To wa sha kaye? Isra'ila ta sha kaye ko Iran ta sha kaye? Musulmin duniya, wace ƙasa ce ta taimaki Gaza da makami, da abinci, da sojoji, da kuɗi? Sarahatan masu taimakon masu dai su ɓoye, kuma su suka yi ƙaranci. Amma Iran ta fito ƙarara ta ce to sai an taimaki al'ummar musulmi, an rusa zalunci da ake zaluntar al'ummar Gaza. Ta fito da makamanta da sojojinta, aka yi mata kisa, ita ma aka kashe mata mutane, ita kuma ainihin wato ta gaban Isra'ila. Sai da ta kai cikin sati ba ƙasa da sati 2, kwana 12, sai da ainihin Isra'ila ta tuba, ta kira Amerika, Trump ya zo ya ba da haƙuri don Allah tsaye da wannan yaƙi. Haka nan ta tuba. Wace ƙasa ce ta yi wannan? Ƙasar Shi'a, masu addinin Shi'a. Saboda haka Shi'an nan ita ce maganin zalunci, ita ce maganin zalunci. A karɓa kiran Imam Husaini, hal min nasirin yansuruna. To haka za mu. To daga ba kuma sai 'yan Shi'a ba, duk wani wanda yake neman ainihin wato zaman lafiya da adalci, wanda ki shi kuma wannan ɗabi'a ne na ɗan adam, a sama masa adalci, a sama masa daidaito, a hana a zalunce shi, to wannan ba wanda zai iya wannan sai ainihin wato shi Imam Hussein alayhi salam, kuma ya zama an amsa kiransa, kuma shine kuke gani wasu sun amsa, ba 'yan Shi'a kawai suka amsa ba, mutane da yawa sun amsa, sun amsa. Saboda haka muna fatan al'ummar musulmi su daina kallon wannan a matsayin wani abu wanda ya shafi 'yan Shi'a. A ya shafe ka kai ma. Yanzu wannan zaman lafiyar da ake fama da shi, musamman ma jihar Katsina da Kaduna, yanzu ga nan ya tafi Niger da sauran wasu wurare, wai abin bai shafa ba? Ina Maiduguri bai shafe su ba? Ina sauran sassa? To wanda ma abin bai shafe su ba, su zanna cikin shiri. Wannan azzaluman ba za su barka ba, ba za su barka ba. Su wannan azzaluman yaran Yahudawan nan ne, yaran su ne. So matuƙar ba a kawar da su ba, to zalunci na nan, rashin adalci na nan, kuma yanzu kowa na ji a jikinsa. In kuma muka koma ta shi Imam Hussein alaihi salam, jikan manzan Allah, jikan manzan Allah kuma manzan Allah ne. To daga wanda ya so shi ya so manzan Allah, wanda ya ƙi shi ya ƙi wa, ya ƙi manzan Allah. Bahaushe na da wata karin magana da ke cewa maso uwa, maso uwa ya so maso uba, yawa so maso ɗa ko ya so wa, ya so babansa. To masoya baban Husaini, eh, Shi'a ne kawai, har da wa, har da wa, har da kowa da kowa, duk musulmi yana son manzan Allah. To duk mai son manzan Allah dole ne ya so ɗan manzan Allah, kuma dole ne ya so jikan manzan Allah, kuma ya la'anci wanda ya kashe jikan manzan Allah. Buhari wanda ya kashe ƴan uwa cikin kwana 2, ya kashe mutane sama da mutum 1000 cikin kwana 2, ya mutu. Wai sai suna cewa wai a to a yafe mishi, a yafe masa, a yafe masa, wataƙila bai kashe ubanka ba ne, ko bai kashe ɗanka ba, ko kuma bai kashe matarka ba, ko kuma bai kashe mijinki ba. Ko inda ya kashe maka uba za ka ce a yafe masa? In ya kashe maka ɗa za ka ce a yafe masa? In ya kashe maka mata za ka ce a yafe masa? Ya baka da marayu ƙananan yara? Ko ke ya kashe miki miji shikenan, ko ya kashe muku miji shikenan sai a yafe masa? To yadda kaji suna cewa a yafe masa, to tare suke da shi. Shi ma azzalimi ne irin wancan dogon. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk inda aka yi wannan Tattakin arba'ina da wanda aka yi jiya da wanda aka yi yau da wanda za a yi gobe da ma wanda za a yi ranar Alhamis a Abuja, Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya. Su kuma azzalumai masu mugun nufi, tun da ba ku kawar da Imam Husaini ba, shi kadai ba ku kawar da Imam Husaini ba. Imam Husaini yana ina yanzu? Yana ina? Yana nan hadarar Allah, cikin nimar Allah, cikin aljanna. Mabiyansa fa an kawar da su? Na wancan lokacin an kawar da su, amma me kawo na yanzu? Kiran Imam Hussein ya kawo su. To kuma wannan abin zai ci gaba. To mahalarta, idan magabatanku ba su iya gama da mabiya Imam Hussein alaihi salam ba, to ba za ku iya gama da mabiya Imam Zakzaky hafizahullah. Kuma shi kuma Imam Zakzaky hafizahullah, sai Zakzaky, ina sa ran ba wanda bai san abin da ya faru ba, abin da Buhari ya masa. Yayi kisa har ma ya kai ga cewa wai can ga bakinsa ya ce ko shi ko Malam Zakzaky, dole ɗayansu ya rayu, dole ɗayansu ya mutu. Malam Zakzaky ce to harbin da ka sa aka yi mani, zan warke, zan rayu, kuma sai na ga gawarka. Wa ya ga gawar wani? Wa ya ga gawar wani? Ko da bai je Daura ba. Ko da bai je Daura ba, ba a nuna a kafafen yaɗa labarai ana sa shi kabari ba. To wa ga gawar wani kenan? Yanzu zai ga gawar Malam Zakzaky? Eh, ai sai shari'a gaban Allah gobe kiyama, ko ba gawaki za a gani ba, za a tsaya gaba da gaba kai. To shikenan, insha Allah za a dai shari'a gaban Allah. Da ma sauran jinanan da aka kashe, wanda aka kashe Abuja ne, Katsina ne, Funtuwa ne, Malumfashi ne, ko ina ne, in dai ta sa hannunsa, to za a je shari'a gaban Allah. Wanda kuma suke masa lauya su ce ai ba shi ya kashe ba, ai ba shi ya kashe ba, shi ba ruwan shi. To sai mu ce me yasa Allah ta'ala ambaci Fir'auna a cikin Alƙur'ani? Fir'auna jariri nawa yanka da hannunsa? Jariri nawa Fir'auna yanka da hannunsa? Ina malamai, ina almajirai, ku tambayi malaman ku, Fir'auna hannunsa jarirai nawa yanka? Amma me yasa to Allah ta'ala ya ambace shi? Sai daga wanda ke shugaba aka yi abu gabansa, to wanda ya mutu shi yana da hannu ciki dumu dumu, ko shi za a zarga, wanda Allah ta'ala ya ambata mana kisar Fir'auna da ainihin Bani Isra'ila. Muna fata al'ummar musulmi su daina kallon wannan cewa al'amari ne na 'yan Shi'a, al'amari ne na al'ummar musulmi baki ɗaya, kowa da kowa, babu fari babu baki. Domin manzon Allah manzon wane ne? Baƙaƙen fata ne? Larabawa ne? Turawa ne? Buzaye ne? Fulani ne? Su wane ne? Na kowa da kowa ne. Haka Allah ta'ala ya ambata. In ko ya zo maka da musulunci, to dole ne ka so shi, ko dole ne ka so ƴaƴansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, masha Allah. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah mun zo ƙarshen wannan ibada wadda muka gudanar ta tunawa da waƙa Imam Hussein alaihi salam a ranar arba'ina na da cika wannan waƙa, wato kwana 40, wanda muka ɗabaka wannan sunna wadda Jabir bin Abdullah al-Ansari ya fara aiwatar da ita. To insha Allah yanzu abu na gaba shine za a yi addu'a. In an yi addu'a an sallami kowa, sai a kama hanya kamar yadda aka zo lafiya.